العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau abin da khutbar mu take bayani akai shine wajabcin ciyar da iyali. Yana daga cikin ababen da suke wajibai ne, farillai ne masu girma, wanda Allah ya farillantar da su akan maza su tsayu da ciyar da iyalinsu da kuma kula da lamarin rayuwarsu, tun daga abin da ya shahi wuraren da za su zauna su rayu, har abin da ya shahi abincinsu da abin shansu da tuhonsu da kula da lahiyarsu da abin da ya kama da waɗannan ababe daga cikin ababen da suka wajaba akan namiji ya kula da su game da iyalin shi. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya nuna cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, su maza su ne jagorori akan mata. Bayan Allah ya tabbatar da cewa maza su ne jagorori akan mata, sai ya gayi dalilai ko sabubba ko illoli guda biyu wanda ta dalilin su ne maza suke jagora akan mata. Na ɗaya, Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifiko wanda Allah ya sanya akan sashen su akan sashi. Allah ya ba da fifiko akan jinsin ga jinsin maza akan ainihin jinsin mata. Wannan shine dalili na farko da yasa namiji yake jagora ga mace. Dalili na biyu, Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, sannan kuma dan abin da maza suke ciyarwa na dukiyarsu akan matansu. A ka'idar musulunci, namiji shi ke ba da sadaki, shi ke kai kuɗin aure, shi ke nemo gidan da za a zama, shi ke ciyar da mace, shi ke shayar da ita, shi ke kula da tuhonta, shi ke kula da ɗawainiyarta da lahiyarta da sauransu. Wannan aikin da maza suke na kashe dukiyarsu wajen ɗaukar ɗawainiyar mata dalili ne daga cikin dalilan da ya sa Allah ya ce namiji jagora ne akan mace. Da haka idan aka wayi gari kana namiji amma baka tsayuwa da abincin iyalinka, baka kula da ɗawainiyarsu, to ka karya wannan rukuni ɗaya daga cikin manya-manyan rukunan da dalilin su ne Allah Maɗaukakin sarki ya jagorantar da maza akan mata. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya Qur'ani yake cewa wa 'alal mauludi lahu rizquhunna, wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Yana akan uba wanda shine ake ma aihuwa haƙƙin ciyar da 'ya'yan shi, haƙƙin ciyar da mata da kuma yi mata tuwa da yi ma 'ya'yan shi tuwa. Allah ya ce waɗannan dukkan su sun ratayu ne akan uba. Kai da kai ne uba, kai ne zaka ciyar da 'ya'yanka tun daga cinsu, abincinsu, suturarsu, kula da iliminsu, kula da lahiyarsu. Wannan a wuyanka yake, ba a wuyan matarka ba, ba a wuyar wani na ganga ba, ba a wuyar wani na kusa ba. Haka ita ma matarka, abincinta da inda za ta zauna da suturarta a wuyanka ya ratayu, ba a wuyanta ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Nasa'i cikin Al-Kubra, ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. Ya ishi mutun zunubi ka tozartar da abincin wanda ya waje baka ciyar da shi. Matarka ko matanka da 'ya'yanka, mazansu da matansu, ciyar da su wajibi ne a kanka. Idan aka wayi gari baka ciyar da iyalinka, baka musu sutura, baka kula da lahiyarsu, baka kula da iliminsu, wannan shine kai mataki na ƙarshe a wajen shiga zunubi da laihi a shari'ar musulunci, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya gai. Wato a wannan babin babu zunubi da mai girma ne kamar wannan a babin mu'amala da ainihin iyali. Haka ya kuwa musulmai, ciyar da iyali da shayar da su da duk wata ɗawainiyar da za ka yi ma iyalinka aiki ne na lada wanda mutum yake yi don ya samu lada a wajen Allah. Ciyar da iyali da ɗaukar ɗawainiyarsu wani aiki ne mai girman lada ga duk wanda yake tsayuwa da shi. Dalili akan haka, akwai hadisi wanda al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abu Mas'ud al-Badri. Abu Mas'ud yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idan namiji ya ciyar da iyalin shi, Yana mai neman lada a wajen Allah da ciyarwar da yake ma iyalin shi, kanat lahu sadaqa, za a rubuta mai ladar sadaka. Wato duk abin da zaka kashe a gidanka, babba ne ko ƙarami, tun daga gidan da zaka saye ku zauna, ko kuɗin hayan da kake biya, ko kuɗin wuta, ko kuɗin ruwa, ko kuɗin abinci, kuɗin sabuni, kuɗin takalmi, kuɗin kitso, ko allura ka saya don saboda iyalinka ko 'ya'yanka maza ko mata ko matarka ko matanka, in dai ka yi kwaɗayin lada a wajen Allah, to za a baka ladar wanda ya sadaka ne. Ya zo ma a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake ce ma Sa'ad dan Abi Waqqas, ya ce babu wani abun da zaka ciyar na dukiya wanda kana neman lada da shi a wajen Allah face sai Allah ya baka lada akai. Sai Annabi ya ce mishi hatta lomar da mutum zaka sawa a cikin bakin matarka, wanda ma Allah ya baka lada akai. Wanda wannan hadisi ne sahihi, yana Bukhari da Muslim. Wato lomar da duk matarka ke sa a bakinta na abincin da ka kawo, ko wanda kake sa mata a baki na abincin da ka kawo, kowane daga ciki Allah madaukakin sarki yana rubuta maka lada. Kenan babu hasara ga mutum in ka ciyar da iyalinka, babu takaici in ka ɗauki nauyin iyalinka, saboda ibada ce kake yi, lada za a baka, sakamako za ka samu. Kai babu ma sadaka mai lada kamar kuɗin da kake ciyar da iyalinka. Kamin ka je waje kai ta ba da sadaka, ka tara miskine kana raba musu abinci, ko kana taimaka musu, ko kana tallafawa, ka zama indaroro, baka ba gida sai daji. Ka ciyar da wannan dukiyar a gidanka akan 'ya'yanka da matanka, wannan ya yi maka lada. Annabi alaihi salatu wassalam ya gai a hadisin Sauban. Sauban yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa mafi alkhairin kuɗi wanda mutum zai kashe wanda suka hilada shine kuɗin da ka kashe wajen ciyar da iyalinka. Idan ka sai ma iyalinka takalmi, ko ka sai musu abinci, ko ka biya musu kuɗin wuta, ko kuɗin ruwa, ko kuɗin karatu, ko kuɗin magani, dukkan su gaba ɗaya ana rubuta maka ne a matsayin sadaka. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce babu ma sadaka mai lada kamar kuɗin da zaka kashe akan iyalinka. Wanda wannan hadisi ne yana cikin Sahihu Muslim. Ya kai wa musulmai, ciyar da iyali da ɗaukar nauyinsu da ɗawainiyarsu yakan zamanto dalilin mutum ya shiga gidan aljanna. Dalili akan wannan akwai hadisi na Aisha. Aisha radiyallahu anha wata rana tana a gidanta, sai wata mace miskiniya, talaka, mabukaciya sai ta zo gidanta, tana ɗauke da yara guda biyu 'yan mata. Sai ta nemi Aisha ta tallafa musu da abinci. Aisha ta bincika ba ta da komai, sai 'yan dabino guda uku ta samu. Ta ce sai ta ɗauki waɗannan dabinon guda uku sai ta ba matar nan. Matar nan ta ɗauki 'yan dabinon nan guda biyu ta baiwa yaran nan mata da ke tare da ita. Kowace ta ba ta guda, sai ya rage ɗan dabino guda ga hannunta. Can yaran nan bayan sun gama canye ɗan dabino guda gudan da aka ba su, sai suka miƙo hannu kuma uwar ta ƙara ba su ɗan dabinon da ya rage, sai ta tsaga shi gida biyu, sai ta ba su rabi rabi. Aisha da ta ga wannan sai abun ya birge ta, irin yadda wannan uwa take tausayin 'ya'yanta, take ƙoƙarin ciyar da su ko da ita za ta kwana da yunwa ne. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo gida, sai Aisha take ba shi labari cewa wata mace ta zo, abu kaza ya faru, kaza ya faru. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa inna Allaha qad aujaba laha biha aljanna. Dalilin wannan ɗan dabinon da ta ba yaran, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta sanadiyar su wannan matar Allah ya shigar da ita gidan aljanna, ko kuma Allah ya ‘yantar da ita daga shiga huta saboda dabinon da ta ciyar. Kuruba mace ce ta ciyar da dabino ɗa uku ga 'ya'yanta mata, amma saboda ta ciyar da iyalinta, dalilin wannan Allah ya yi mata rahama ta shiga gidan aljanna. Ina ga namijin da buhun shinkafa yake kawo duk wata, ina ga wanda yake aje shinkafa, ya aje maka, ya aje kuskus, ya aje masara, ya aje komi ake buƙata zai kawo ya aje a gida. Kaga wannan ya samu shiga gidan aljanna min babi aula, shi ya cancantar haka sama da wanda ya ba ɗan dabino uku ko abin da ya kama da haka. Da haka ya kun uwa musulmai, kada mu rinka bakin cikin ciyar da iyalinmu, kada mu yi sakaci wajen ciyar da iyali. A wayi gari ka bar matanka suna tozarta, ko 'ya'yanka mata suna tozarta, ko 'ya'yanka maza suna tozarta. Maimakon ka tsaya ka ciyar da iyalinka, Ka bar su shiga wani hali wanda yake mummuna. Sannan malamai suka ce wannan hadisi din yana tabbatar da cewa a cikin ciyar da iyali na daga cikin abin da ke da lada sosai ciyar da 'ya'ya mata. Abin da yasa ciyar da 'ya'ya mata yake da falala sosai, saboda mata sun yi maza rauni, sannan kuma mata sun yi yawan bukatu zuwa ga tallafi da taimako sama da maza. Shi yasa a tsarin shari'ar musulunci ba inda mace ke ciyar da kanta ballantana ta ciyar da wani. Tun daga aihuwan mace har ta shiga kabari, nauyinta akan maza yake. In tana gidansu, nauyinta na kan ubanta. Idan ta yi aure, nauyinta na kan mijinta. Da haka dukkan rayuwar mace ba rana ɗaya ko wuri ɗaya wanda musulunci ya yadda mace ta ciyar da kanta. To ashe kaga idan aka same ka bayan kana miji ga mace, sai ta je ta yi dako, ko ta je ta yi aikatau, ko ta je ta yi aikin ƙarhi, ko ta je ta yi aikin service, ko ta je ta yi wani aiki don ta ciyar da kanta, kaga wannan zalunci ne a musulunci, wanda da yawa daga cikin maza a yau ba mu jin tsoron Allah wannan babi. Za ga mutum ya tara iyali, ya zube 'ya'ya mazansu da mata, ya tara mata, amma kowace daga cikinsu ita ke ciyar da kanta, ita ke ciyar da iyalinta. Kuma za ka hito kana ɗaga kai cewa kai mai iyali ne, kana tinƙawan cewa kai mai gida ne, ai kai kana da mata ko kana da iyali, wanda a shari'ar musulunci wajibi ne a kanka duk matan da ka tara ka ciyar da su. Wajibi ne a kanka 'ya'yan da ka tara, mazansu da matansu, ka ciyar da su, don saboda ita mace asuli nauyin gida ba a kanta yake ba. Ba za ka tausaya ma matan da za ka ga suna aiki a cikin gidaje don su samu abin da za su ci su ciyar da 'ya'yansu, kuma suna da maza. Ko ga mace na aikatau ko daka, ko ta shiga kasuwa tana talla, ko ta hita ta je ta yi aikin gwamnati, don saboda ta san in ba ta yi ba to 'ya'yanta za su tagayyara. In ba ta yi ba, akwai ababen da sai dai ta gansu a hannun waɗansu, ita ba ta isa ta samu ba. Shi yasa aka samu lalatattu daga cikin maza suka ɗaukan ma kansu cewa yanzu in ba ma mace mai aiki ba, ba su aure. Wai saboda idan ka auri mace ma'aikaciya, nauyin gida za ta rage ma nauyi. Baka buƙatar sai ka sai mata kaya na sakawa, baka buƙatar sai ka sai mata kayan kwalliya, baka buƙatar ka sai mata tuha. Za a ga mutum matar shi za ta tambaye shi abin da ya shafi gida, sai ya ce to ke aikin da ke yi miye unhwanin shi? Kaga an wayi gari an raba ɗawainiyar gida tsakanin mata da miji, wanda wannan a musulunci kuskure ne. A tsarin musulunci matarka ko matashin kai take yi da zinariya saboda tsananin arziki, baya wajibi a kanta ta ciyar da ko dala a gidanka. Kai ne ya wajaba ka nemo ka kamata. In ta ga dama a babin kyautatawa da zamantakewa ta an zauna an ji daɗi an yi aure, ta cire wani abu na dukiyarta ta taimaka a cikin gida, wannan kyautata ne da alheri, amma ba wajibi ba ne a kanta. Akwai matan da albashin da suke ɗauka akan ɗawainiyar gidansu yake kariya. Akwai malalatan mazan da kuɗin haya ma matan suke biya. Kuma da wannan kana tsammanin wai in ka zo lahira ka shiga aljanna. Da wannan kana tsammanin cewa wai kai mai gida ne, har kana tinƙaho kana nuna cewa ai kai namiji ne. Alhali namiji na gaske shine wanda yake tsayuwa da kula da iyalan shi. Musamman in mun kalli wannan hadisi din, Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyanar da falalar da ciyar da ɗiya mata. A yau akwai ubanni da yawa wanda ba su ciyar da 'ya'yansu mata. Dalilin sakaci game da ciyar da iyali, an wayi gari rayuwar matan aure da yawa ta lalace. Yara ƙanana 'yan mata da yawa rayuwarsu ta lalace saboda iyayensu ba su ciyar da su. Yarinya ƙarama, ubanta bai kula da tarbiyyarta ba, sai an ɗora mata talla ta je kasuwa. Kaga yarinya 'yar shekara 7 ko 'yar shekara 10 ko 'yar 18 ko 'yar 17 ko ƙasa da haka ko sama da haka, kaga tana talla. Tallan nan da take yi saboda me? Don su samu abin da za su ci da ita da ƙannunta da uwar da ta aiye su. Alhali uban suna da rai. Duk namijin da sai 'ya'yanka mata sun je sun yi talla su ciyar da gidansu, wallahi ka daina kiran kanka namiji. Ka kai ƙarshen lalaci. Mafi girman daraja ga namiji shine ka iya ɗaukar nauyin gidanka. Da haka za ku ga duk namijin da bai iya ɗaukar ɗawainiyar gidanai, to ba zai aza doka a gidan shi wata zauna. Dan mace ke ciyar da kanta, ta biya kuɗin haya da kanta, su yi makanta sutura, daidai da sallah in ta zo, waɗansu matan sai sun yi makansu kayan sallah. Irin wannan matar, wace doka za ka ɗora mata ta zauna a gidanka? Ka saki 'ya'yanka mata ƙanana, Ka saka su a barazana da tashin hankali. Duk wanda ya san halin kasuwa, yake ganin kuma yadda yara mata suke talla a kasuwa, za ka tausaya musu, ka ji musu tsoro. Yarinya kamin ta girma ta saba da zina da fasikanci saboda talla, ta saba da maza, tarbiyyarta ta lalace. Maimakon a ce ta je ta yi ilimi na addini, ta yi ilimi na boko, ta samu tarbiyya, ta samu ingantacciyar rayuwa wadda za a wayi gari idan ta yi aure ta iya yi ma 'ya'yanta tarbiyya ingantacciya, ubanta ya barta ta lalace a cikin talla. Haka idan ka ɗauka yau, yara matasa da yawa wanda uwayen sun ruguza rayuwar saboda ba su ɗaukar nauyinsu. Ka aihi yaro, ka sake shi a titi, an wayi gari yaron nan shi zai je yayi bara ko shi zai zuwa yayi talla, shi zai ciyar da kanshi. Yaro lokacin da ya kamata a ce yayi ilimi an bar shi ya lalace, ba ilimin addini, bai yi ilimin boko ba, bai koyi sana'ar hannu ba. A cikin wannan yawon talla da wannan yawon bara sai a wayi gari yaro ya koyi sata, ya zan barawo, ya koyi shaye-shaye, ya zan wani dan ta'adda, ya zan mai tayar da hankali. Duk me ya aihuwar da wannan? Hujjar guda ɗaya ce, shine ubanni da Allah ya ɗora ma nauyin su ciyar da iyalinsu, an wayi gari sun bar ciyar da iyalinsu. Musamman in ka ɗauka ɓangaren mace, yanzu akwai ubannin da 'ya'yansu mata budurwa, 'ya'yansu 'yan mata suke ɗaukar nauyin gida. Za ga uba ne ya san ɗiyar shi ba ta aikin gwamnati, ba ta sana'ar hannu, ba ta kasuwanci, amma duk da haka in wata ya mutu za ta kame buhun shinkafa. Wata ma ita ke biyan kuɗin hayar gidansu, wani lokaci ita ke sai ma uwayen kaya, zai ganta da waya daban-daban. Wannan sai ya sa 'yarka ta shiga halin fasikanci. Waye dalili? Saboda kai baka tsayo da nauyinta ba. Akwai uban da 'ya'yan shi mata in ka tambaye shi yaushe marabinka ka ɗumka ma 'yarka tuha, ya manta da shi. Kuma ya san 'yar nan ba ta da wata sana'a tsayayya. Kawai ka bar rayuwar 'ya'yanka a titi, in ta je in ta yi talla, in ta je ta yi sana'a, in ta je ta yi aiki, oho, kai dai ba ruwanka da rayuwarsu. Wanda wannan wallahi cin amanar 'ya'ya mata ne da kuma cin amanar tarbiyyar da Allah ya ɗora wa mutum ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa duk wanda ya kula da 'ya'yan shi mata har sai da ya kyautata musu tarbiyya, idan mutum ka mutu waɗannan 'ya'yanka mata za su zamanto ma shamakin da zai hana ka shiga wuta. A wani hadisi annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, wanda duk ya kula da 'ya'yan shi mata har sai da suka ainihin balaga, za ya zo gobe tashin kiyama mu da shi muna haka. Annabi ya haɗa tsakanin 'yan yatsun shi guda biyu. Da haka ya kai wa musulmai mu san da cewa ciyar da iyali da ɗaukar ɗawainiyarsu wajibi ne da ya wajaba akan duk wani namiji ya kula da wannan haƙƙi na iyalin shi. Sannan wannan ciyarwa wadda musulunci ya karantar kuma ya wajabtar akan maza, kowa za yi ne gwargwadon halin shi. Maza Allah bai yi mu yanayi ɗaya ba. Allah madaukakin sarki ya fifitar da waɗansu akan waɗansu cikin arziki. Shi yasa Allah ya ce li yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda yake da dukiya mai yawa da yulwa, Allah ya ce ya ciyar gwargwadon iyawar shi. Wanda yake talaka ne ba ya da iko, to gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe ma, gwargwadon abin da zaka ciyar da iyalinka. Da haka babu rowa a musulunci, kuma ba huce gona da iri, babu kuntata ma iyali, sannan kuma babu ƙetare iyaka. Da haka a ka'idar musulunci mutum ana ɗora maka ciyar da iyalinka ne da gwargwadon ikonka, da gwargwadon halinka. Dan idan an wayi gari kana ma iyalinka rowa, to wannan ka shiga a babi na ainihin zalunci. Abu na ƙarshe, idan mutum ya yi sakaci game da ciyar da iyalin shi, wannan yasa musulunci ya baiwa mace 'yanci da dama na ta kai ƙaran mijinta idan baya ciyar da ita. Duk namijin da zai bar mace ba ci, ba sha, ba sutura, ba tuwa, tana da 'yancin ta kai ƙarar shi gaban alƙali. Wani ma zaka ga yayi balaguro shekaru ba saƙon abinci ba na sutura, kuma bai dawo ba, shi bai sake ta ba, kuma bai biya buƙatar ta ba, ita ba matar aure cikakka ba, kuma ba matar da aka saki ba. To irin wannan in mace ta ji ba za ta iya hankuri ba game da kuntatawar da miji yake mata na bai ciyar da ita, bai kula da ita, bai shayar da ita, to za ta kai ƙarar shi gaban alƙali. A zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, Hindu ta zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam take cewa mijina Abu Sufyan, ta ce mutum ne mai rowa wanda abin da yake bani baya isa ta da ni da 'ya'yana. Sai Annabi alaihi salatu wassalam a matsayin shi na shugaban musulmai mai hukunci ya ba ta damar ta rinka ɗiba cikin dukiyar shi ko da ba da izinin shi ba. Da wannan malamai suka ce idan mace mijinta bai ciyar da ita ko bai ba ta abin da ke isarta, to sai ta kai ƙarar shi wajen alƙali.
Ko ta kai ƙarar shi wajen shugaba ko hakimi ko sarki ko abin da ya kama da haka. Idan alƙali ya ba ta izini ya ce ki je ki rinka ɗiba a cikin dukiyar shi, ko da bai sani ba, to tana da 'yancin ta yi haka, saboda haƙƙinta ne da ya wajaba ta ainihin tsayu da shi. Abu na ƙarshe, su ma mata wajibi ne akan su rinƙa yi ma mazan su godiya akan iko wanda Allah ya ba mazan su, wanda za ka samu akwai mazan da suna ƙoƙari wajen ciyarwa, suna iyakacin abin da Allah ya sauwaƙe musu, amma su kuma matan ba su godiya. Annabi alaihi salatu wasalam ya gayi cewa na daga cikin sabubban da ke kai mata huta rishin gode ma mazansu. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da ke kai mace huta. Idan namijinki ya yi ƙoƙari, ya yi iyakacin abin da Allah ya sauwaƙe mai, ya kawo miki abinci ko sutura ko ya miki abin da ya sauwaƙa, to wannan wajibi ne ki gode mai da abin da ya yi. Annabi alaihi salatu wasalam ya gayi cewa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, wanda duk bai gode wa mutane, to Allah ma bai gode mai. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.